Bismillahirrahmanirrahim. Son rai ko zaɓin iyaye. Babi na shida. Saboda tsabar rainin hankali na ce ki bani kuɗi da yawa za ki rubuta wani shirmen cek ki bani? Wallahi sai kin bani su, ko kuma na je na ɗauka da kaina, ai na san inda kike ajiye su. Bayan ke ma sato wa Baba kuke yi ko an gaya miki? Bai ƙarasa ba Hajiya Gajiram ta miƙe tsaye ta kama kafaɗunsa ta zaunar da shi. Haba Yarima, haba sarkin gobe. Haba mazan fama, kar ka manta fa sarautar Borno taka ce, sai yadda kai da ita, idan ka hau karagar mulki. In dai kuɗi ne kar ka damu zan ƙara maka kaji, cewar Gajiram da ta karairaya murya tana wa Baba Gana kirari. Na ji, cewar Baba Gana, da ya miƙe ya fice yana tangaɗin giya. Uban tagumi Gajiram ta zabga, Yakola ce ta dawo kusa da ita tana ba ta baki. Haba Yayya, kar ki ce za ki dinga sa wa kanki damuwa da yawa. Komai zai wuce kamar yadda Bokan Sambisa ya yi alƙawari. Haka ne kuma, cewar Gajiram. Sun jima suna tattauna yacce za su ƙara ɓullo wa al'amarin. Sannan Yakola ta yi mata sallama ta koma sashinta, ita da kuyangunta da ke take mata baya. Hajiya Gajiram na kishingiɗe bayan fitar Yakolo. Ayya 'yarta ƙarama kuma auta a cikin 'ya'yanta ba za ta wuce shekara 18 a duniya ba. Ta fito sanye cikin doguwar rigar da aka yi shaping ɗinta, ta koma fitted gown, kanta yana da mayafi kalar rigar hannunta, ɗauke da makullin mota da alama fita za ta yi. Cikin hanzari Hajiya Gajiram ta miƙe tana bin ta da kallo. Cikin Kanuri ta ce, "Ina za ki je Ayya?" Ba tare da Ayya ta dubi Gajiram ba ta ce, "Wani wuri za ni," cewar Ayya. "Shi gurin ba shi da suna?" Gajiram ta tambaye ta. "Kai Yayye, ni fa gaskiya kina ɓata min lokaci. Na ce miki wani wuri za ni." Ba ta jira cewar Gajiram ba ta yi ficewarta. Kwafa kawai Gajiram ta yi haɗe da komawa ta yi kwanciyarta. United Kingdom. "Babe, jiya kin burge ni fa, haka nake so ki dinga enjoying life ɗinki," Laila ta ce da Basma hakan. "Da na yi me?" ta ba ta amsa tana ƙarasa drying kanta da hand dryer. "Da kika dumurmushi kuɗin Harrison mana." "Oh, ke ma aikin dumamusa naki fita yake kowa? Shegiya maƙaryaciya, har da su cewa da saurayinki a can ashe ƙarya ne." Dariya Laila ta bushe da shi sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "To ke a ganinki waye saurayin? Ud dai bai san wannan wajen ba tunda shi ba a nan yake ba, kuma ya ma za a yi mu fita da wannan outfit ɗin tare da shi? Haba, na ce miki da saurayina ne kawai don ki je, ga shi kuma kin samu lucky day har da sabon iPhone 7. Gaskiya Ba'indiyan nan ya mutu a kanki da gaske son ki yake da aure ƙawata." Tsaki Basma ta saki tare da kashe soket ɗin dirayan hannunta. Ta ɗora ɗankwali a kanta sannan ta wani sha kunu tana kallon Laila da ke jiran ta ba ta amsa. A taƙaice ta furta, "Sai dai ya mutu wallahi, jikina da ruhina mallakar Aliyu ne, sai yanda ya yi da shi." Ta ƙarashe zancen tare da shigewarta banɗaki. Ba ta jira cewar Laila ba ita ma Lailan tsakin ta saki tana mitar ta ita kaɗai. "Sai ki jira shi ai banza, yana can ya mance da ke da rayuwarki. Kina nan kina ihu bayan hari, ga inda za ki dandali arziki ana kai ki kina ƙi." Ta ƙara sakin tsaki a karo na uku, haɗe da jawo wayarta ta shiga daddannawa rai ɓace. "Yi haƙuri Arfat, na ƙara minti 5 na zo a latti," cewar Madu Indimi da ke bin wata matashiyar budurwa da kallo, looking so modesty, 'yar kyakkyawa baƙa. Ta yi lulluɓi da mayafi kalar kaftan ɗin jikinta, da alama ita ce Arfatun. A hankali ta ce, "Ba komi," cewar Arfat. Gyara zama Madu ya yi bayan sun gaisa ya shiga faɗa mata abin da ya sa ya ce ta taimaka masa da sunayen matan ajinsu. Ya ƙarashe zancen da, "Ina so ki faɗa min abin da kika sani a kansu. Ba wani abu, ki yarda da ni don Allah." Nan dai ita ma Arfat ɗin ta faɗi duk abin da ta sani a kan su Lailan ta ƙarashe zancen da, "Even though ba wata mu'amala ce ke shiga tsakaninmu ba. Kawai dai Lailan ita ce influencing ra'ayin Basma. Na san duka ba sa ji gaskiya at all, amma Lailan ta fi Basman saboda maza kala-kala take tarawa a bakin block na apartment ɗinsu. Wannan shi ne abin da na sani, tsakanina da Allah." Godiya sosai Madu Indimi ya yi wa Arfat ya kuma gamsu sosai da abin da ta faɗa, don from her decent look an san ba za ta yi wani ƙazafi ba. Ma'aruf suka kira ya dawo don dama waje ya ba su abinci mai rai da lafiya Madun ya sa aka kawo musu, suka ci suka ƙoshi, sannan suka sauke Arfat a campus library, bayan Madu Indimi ya cika ta da alkhairi. Gida suka nufa bayan ya yi sallar magariba ne Madun ya sake fita wurin wani abokinsa da ke final year ɗinsa.
Shi ma a Arfat ɗin da yake expert ne na ɓangaren mata. Madu na zuwa ya sake tambayarsa a kan halin su Basma, shi ma same abin da Arfat ta ce haka ya faɗa. Godiya Madu ya yi wa abokin nasa sannan ya koma gida, a daren ya kira Mai Martaba, kasancewar lokacin yammaci ne a Najeriya. Ringing biyu Mai Martaba ya ɗauka. Nan Madu yake gaya masa ya gama binciken da ya sa shi. A natse Mai Martaba ya furta, "Na gode ƙwarai Madu, Allah ya maka albarka. Da sassafe zan aiko da flight amma ba a Borno za ku sauka ba, ka je gidana na Abuja. Ni ma zan zo, akwai meeting da za mu yi da shugaban ƙasa da sauran sarakuna. Bayan mun gama insha Allah za mu tattauna a can da kai." Cewar Mai Martaba da ya ƙarashe zancen cikin dattako da sanin ya kamata. "To Baba, Allah ya kai mu goben, a huta lafiya." Sallama suka yi da Mai Martaban. A hankali Madu ya janyo filo ya kwanta, yana tunanin yacce za ta kaya goben. Washegari Federal Capital Abuja, Maitama Abuja. Madu Indimi ne kwance idanuwansa a lumshe da misalin ƙarfe 8 na dare. Da alama bai daɗe da isowa daga tafiyar da ya yi ba. Gefensa ɗan ƙaramin trolley ne baƙi wanda zai iya cin kaya kala biyu kawai. Kwance yake a kan royal kujeru da ke falon, side table ɗin da ke gefen three-seater kujerar da yake take-away ne mai ɗauke da tambarin Tulip Bistro, sai lemu Don Simon na kwali da ruwan gorar Nestle. Wayar shi ce ta fara ringing, jin sautin taken ganga ya ganar da shi Mai Martaba ne, don shi kaɗai ya sanya wa ringing ɗin saboda ya dinga fayyace kiransa a koda yaushe a kuma ko'ina yake. Hanzarin ɗauka ya yi yana miƙewa daga kwancen da yake. "Assalamu alaikum. Na'am Baba. Eh, ina cikin gidan yanzu haka. Eh, ban daɗe da shigowa ba. To shi kenan Baba, ba komai, sai ka ƙaraso. Allah ya dawo da kai lafiya. Na bar ka lafiya." Katse wayar ya yi ya ajiye gefe tare da komawa ya sake kwanciya a kan kujerar da yake. Ko'ina na cikin falon a gyare yake tatas, don kullum akwai ma'aikatan da ke gyara shi, saboda Mai Martaba a nan yake sauka idan ya je Abujan. Makeken falo ne mai ɗauke da kujeru. Madu Indimi har barci ya fara ɗaukar sa ya jiyo karakainar shamakin Mai Martaba yana isar da isowarsa kafin ya miƙe ya tashi har Mai Martaba ya shigo cikin falon. Da sauri Madu ya miƙe yana rufe bakinsa saboda hammar da ya shamakin Mai Martaba ne ya fice ya ba su waje. Shi kuma Madu ya durƙusa yana gaida Mai Martaban. Amsawa Mai Martaban ya yi tare da faɗin, "Je ka samu hutu Madu, idan Allah ya ara mana ran ganin gobe cikin ƙoshin lafiya za mu tattauna da safe da izinin Allah insha Allah." "To Allah ya kai mu Baba, na gode, Allah ya tashe mu lafiya. A huta lafiya, na bar ka lafiya." Ya ƙarashe zancen haɗe da ɗan risinawa sannan ya miƙe, ya sauka ƙasa. Wani ɗaki da aka tanadar masu gefen kwarido duk sanda suka zo Abujan a nan suke sauka. Da safe da misalin ƙarfe 10:30 na safiya Madu ya tashi daga bacci, bayan komawar da ya yi daga sallar subuhi. Cikin sauri ya yi hanzarin shiga banɗaki, wanka ya haɗe da ɗauro alwala. Ya jima yana shafe-shafen kayan ƙamshinsa, don abu ne da ya zama wajib ɗinsa, shi da Yarima Aliyu Haidar. Ta ɓangaren ƙamshi sai dai a yi hamdala kawai, don har Yarima Aliyu Haidar ya fi Madu son turaruka da kuma tuttula su a jikinsa, kamar ruwa. Ya jima yana aikin shafa wancan goga wannan, kamar wanda za shi gasar zaɓen wanda ya fi kowa ƙamshi. Yana gamawa ya zura kayansa, wannan karon wanka shadda ya yi dark blue, an mata aikin light blue, zanna bukar hula ya ɗora light, ba ƙaramin kyau ya yi ba sosai. Safa ya saka baƙa haɗe da zura takalminsa samfurin Versace. Shi kansa tsayawa ya yi yana kallon kansa a madubi. Kun san Madun naku da ɗan rawar kai. Ya kashe selfies har da mirror selfie sannan ya ɗauko sallaya ya shimfiɗa, ya gabatar da sallar walha kamar yacce ya saba yi kullum. Addu'o'insa ya yi ya shafa haɗe da ninke sallayar ya mayar kan durowa. Cikin hanzari ya fito ya hau sama gurin Mai Martaba, don rabonsa da shi tun da asuba da suka gabatar da sallah. Yana hawa ya hango Mai Martaban sanye cikin kayan sarakai kalar ɗorawa. Ya yi kyau sosai, sai dai a furta kalmar tubarkalla kawai. Gaisawa suka ƙara yi sannan Mai Martaba ya yi gyaran murya. Cikin natsuwa ya fara magana. "To Madu, abin da ya sa na ce ka zo Abuja mu tattauna ya kasu kashi biyu. Ɗaya saboda taron da za mu yi ne a jiyan, amma almuhimmin abin da ya sa na sa ka zo Abuja saboda mu tattauna ne don ta taro zan iya turo Waziri ya wakilce ni. Ina fatan ka fahimta." "Ƙwarai Baba, na gane." "To masha Allahu." Abin da Mai Martaba ya ce kenan a taƙaice.
Gyara zaman gurfanensa ya shiga faɗa wa Mai Martaba komai a kan binciken da ya yi, ba abin da ya ɓoye masa ya ƙarashe da, "Kuma bayan ganinsu da na yi da idanuwana da taimakon ƙarin bayani da ƙanwar abokina ta yi, wallahi Baba har wani abokina na sake bugar cikinsa don kau da zargi, to amma duk dai abin da suke faɗa min guda ɗaya ne, kamar yacce na ce da farko Baba." Madu Indami ya ƙarasa zancen haɗe da saukar da kansa ƙasa. Ran Mai Martaba idan ya yi dubu ya ɓaci, ga shi da manyan idanuwa tubarkalla Allah sai suka sake fitowa, saboda tsabar ɓacin rai. Miƙewa tsaye yana magana cike da ɓacin rai. Zancen banza zancen wofi. Dama irin yarinyar da yake kulawa kenan shi ya sa ya ce min ba su gama daidaitawa ba. Ka yi haƙuri Baba, ni dai ina da tabbacin cewa wallahi bai san haka halayyarta take ba. Kuma kamar yacce na ce ɗin, an ce ƙawar tata ce take cusa mata waɗannan miyagun halayen. Duk na ji, na ji, magana ɗaya ce ba zai aure ta ba, tunda ba 'yar mutunci ba ce. Allah zai ba shi wacce ta fi ta, ko yana da wacce yake so bayan ita. Kaɗa kai kawai Madu ya yi alamar a'a. Ƙasan zuciyarsa kuwa cike take da dana sanin faɗar da ya yi ganin yacce Mai Martabar ya yi saurin yanke hukunci lokaci ɗaya. Bai taɓa kawowa haka abin zai zama ba. To ni yanzu zan koma Borno ba sai gobe ba. Kai ka gama project ɗin ne mu tafi tare? A'a Baba ban ƙarasa ba tukun. To Allah ya taimaka. Amin Baba. Sallama Mai Martaba suka yi da Madu ya hau jirginsa ya koma Borno. Shi kuma Madu sai washegari zai hau jirgin safe ya koma makaranta. Da daddare a mall ya yi having supper, sannan ya koma gida. Wanka kawai ya yi ya sa kayan baccinsa lokaci-lokaci yake sakin tsaki. Kwata-kwata hankalinsa ba ya kan La Liga Ball da ake tsakanin Real Madrid da to ni ban iya faɗin sunan wannan ƙwallon ba. Ku 'yan ƙwallo sai ku yi ga dai ta nan to oho dai. Da ake nunawa a TV. Daga ƙarshe ma miƙewa ya tsaye yana faman zagaye falon yana magana shi kaɗai. What if Aliyu ya gano ni ne wanda na gudanar da binciken? Oh ya Allah! Ka wanke ni a cikin wannan ruguntsumi mai wuyar sha'ani da ke shirin faruwa. Haka Madu ya yi ta sambatu shi kaɗai kamar zautacce, yana yi yana tsaki har dai barci ɓarawo ya sace shi. A taƙaice dai a kan kujerar da yake mitar a kai ya kwana. Borno Maiduguri, masarautar Sarkin Borno. Ko da Mai Martaba ya koma haka ya wuni sukuku ba walwala a tattare da shi. Duk wani ƙara da 'yan ƙorafe-ƙorafe da ake kawo masa, Waziri ya ɗora a kai ya ce ya yi. Daga ƙarshe ma ya tattara ya koma sashinsa saboda ba ya son a takura masa. Wunin ranar shehurun dai duk gata-nan-gata-nan ne ba daɗi, na rashin walwalar sarki. Ko da Yarima Aliyu Haidar ya je gaishe shi, ba wani sakar masa fuska ya yi ba, shi kansa Yarima jikinsa ya yi sanyi, rashin ganin fara'ar mahaifin nasa, saboda bai taɓa ganinsa a haka ba. Su kansu Gajiram da Yakola sun sha jinin jikinsu ganin sarkin a haka saboda a iya shekarun mulkinsa ba za ka taɓa kawo rana ɗaya a ce fuskar sarki ta canza ba, saboda shi mutum ne adali mai sanin ya kamata, kuma faran-faran da shi kullum fuskarsa cikin annuri take da dattako, kamar ba sarki ba, ba shi da girman kai ko ɗaure fuska. Sam ba haka yake ba, shi ya sa har award aka ba shi a London na sarkin da ya fi kowa a nahiyar Afirka. Yacce Mai Martaba ya ga rana haka ya ga dare, idanuwansa ba su rintsa ba. Da ya yi juyi a kan gadon alfarmarsa ba abin da yake tunowa sai maganganun da Madu ya gaya masa a kan Basma. Daga ƙarshe ma miƙewa ya shiga banɗaki ya yo alwala ya fara sallar nafilfili. Washegari, da sassafe Mai Martaba ya shirya ko ta kan fada bai bi ba, balle ya tsaya cin abinci. Sarkin tuƙi ne ya ja shi sai Damboa Road gidan Hajjagana mahaifiyar Yarima Aliyu Haidar. Suna zuwa aka buɗe masa gate ɓangaren Yariman gari ya fara shiga. Bacci yake amma alhamdulillahi, ya ɗan fara murmurewa ba kamar da ba. Ficewa ya yi daga ɓangaren bayan ya Wangari addu'ar samun lafiya. Sashin Hajjagana ya nufa bayan jakadiyarta ta yi hanzarin faɗa mata ga fa Mai Martaba nan. Yana danna kai cikin falon ƙamshin turaren wutar ambar ya daki hancinsa. Lumshe idanuwa ya yi har cikin zuciyarsa ya ji daɗin ƙamshin, ba kuma yau ya saba jin gidan Hajjaganar cikin wannan ƙamshin ba. Nan take wani yanki na ɓacin ransa ya ragu. Cikin hanzari ma'aikatan gidan suka hau gaishe shi ɗaya bayan ɗaya. Lokacin Afi da Aisa suna ta sharar barcinsu, saboda safiya ce ainun, don ko 8 ba ta yi ba.
Zaune Ammin take a kan dining table tana jera abinci, sanye take cikin lafaya multi-colour sai tashin ƙamshin kumra take. Lokaci ɗaya ta juyo suka haɗa ido. Murmushi ta sakar wa uban 'ya'yan nata haɗe da zuwa ta tarbe shi. Cikin girmamawa ta gaishe shi. Bayan sun gaisa ne Ammin ta kawo masa warmers cike da abinci da flask na shayi, cup ɗin tea a gaban shi. A hankali ta shiga serving ɗin shi da daddaɗan abincinta. Kakkauran tea ta haɗa masa da ya sha kayan ƙamshi. Gefe ɗaya kuma fankaso ne da miyar yakuwa da ya ji naman kasuwa. Ɗayan plate ɗin kuma soyayyiyar doya ce da ƙwai sai sauce na hanta. Ɗayan plate ɗin kuma farfesun kaji ne da snack. Hannu Ammin ta wanko ta shiga ba wa Mai Martaba abincin a bakinsa, ba shiri ya buɗe baki ta shiga zura masa abincin, sai lumshe idanuwa yake jin daɗin abincin. Tas Mai Martaba ya loda abincin nan, sai snacks kaɗai da ya rage. Sosai Ammin ta lura Mai Martaban na cikin damuwa, duk ko da wai a hakan ma ta ragu. Hira ta shiga bashi har dai ta samu ya rage damuwar sosai, har yake ba ta labarin taron da suka yi a Abuja da sauran sarakuna. Bayan nan ne kuma ya gyara zama ya faɗa wa Ammin komai na binciken da ya yi a kan Basma. Amma bai ce mata Madu Indimi ne ya yi binciken ba. Ƙwarai matuƙa Amma ta gamsu da hukuncin da Mai Martaba ya yanke, ta kuma ji daɗin yacce Mai Martaban ya ɗau abin da muhimmanci, har shi da kansa ya sa a gudanar da bincike. Ya ƙarƙare mata zancen da ko Aliyun bai nuna wa yacce binciken ya kasance ba sai yanzu. Cike da ƙarfafa masa gwiwa Ammin ta ce, "Hakan ya yi gaskiya, kuma ai ba sai yacce yake so za a yi ba, duk hukuncin da ka zartar shi ne daidai." Nannauyar ajiyar zuciya Mai Martaba ya sauke a hankali ya ce, "Kin san hukuncin da na yanke yanzu a zuciyata?" "A'a," cewar Ammin a taƙaice. "Ni ina ganin kawai zan haɗa auren Aliyu da 'yar gidan Kawu Aloma da ke Yola, ko yaya kika gani?" Murmushi faɗaɗa a fuskar Amma ta ce, "Wannan hukunci ya yi ba ƙaramin daɗi na ji ba kuwa. Ubangiji Allah ya sa matarsa ce. Kina ganin babu matsala ko?" Cewar Mai Martaba. "A'a ko ɗaya wallahi. Hakan ya yi daidai, tuwona maina kenan. Ai ba son ransa za a bi ba, duk zaɓin da ka zartar shi za a bi, saboda zaɓin iyaye ai shi ne mafificin alkhairi." Murmushi Mai Martaba ya yi cike da jin daɗin kalamanta ya ce, "Kira shi sakaran ya zo yanzu ba sai an jima ba." "To," Ammin ta ce haɗe da miƙewa ta yi hanzarin ɗauko wayarta ta shiga kiran lambar Yarima Aliyu Haidar. Yarima Aliyu Haidar na kishingiɗe kan sofar ɗakinsa wayarsa ta fara ringing. My Everything, shi ne sunan da ya yi appearing a kan sikirin ɗin wayarsa. Da sauri ya gyara zamansa ganin Amma ce ke kiransa. Saurin swapping ya yi ya ɗauka cike da girmamawa kamar tana ganinsa ya ce, "Barka Ammi. Tun ɗazu na tashi Ammi." "To shi kenan, ga ni nan yanzu zan taho insha Allahu." Yana katse kiran ya yi hanzarin sauya kayan jikinsa zuwa ƙananan kaya samfurin polo designer. Dama ya yi wankansa, turaruka ya bulbula ya nufi fada don gaishe da Mai Martaba. Tun kafin ya ƙarasa ɗaya daga cikin dakarun sarki ya sanar mashi Mai Martaba ba ya nan, tun safiya ya fice. Cike da fargaba Aliyu Yarima Haidar ya ja motarsa ya tafi gidan Ammin. Yana danna hancin motarsa cikin makeken parking space ɗin gidan Ammin idanuwansa suka yi masa tozali da motar Mai Martaba. Ga kuma shamakinsa a gefen motar ya maƙe a tsaye kamar gunki. Jiki a sanyaye Yarima Haidar ya rufe motar ko ta kan dogaran da ke gaishe shi bai bi ba, ya yi hanyar sashin Ammi. Gabansa sai dukan uku-uku yake. A sanyaye ya yi sallama ya shiga babban falon Ammin. Zaune ya hango Mai Martaba a kan kujera mai cin mutum uku, ita kuma Ammin na daga ƙasa a gefensa. Gefen Ammin shi ma ya zauna bayan ya kwashi gaisuwa a gurinsu. Miƙewa Ammin ta yi za ta ba su waje Mai Martaba ya ce ta zauna. A natse ya fara magana. "Aliyu." A hankali Yarima Aliyu Haidar ya ce, "Na'am Baba." "Ka ba ni hankalinka nan, babu wasa tattare da abin da zan ce yanzu. Ina fatan ka fahimta." "I Baba." "To a bisa binciken da na yi a kan wannan yarinyar da kake nema a can inda kake karatu, na gano cewar yarinyar ba 'yar mutunci ba ce. Saboda haka na riga da na yanke hukunci babu kai babu." Shi kenan jin Aliyu Haidar ya tsaya na 'yan wasu mintuna. Gaba ɗaya sauran abin da Mai Martaba yake cewa ba ji yake ba, ya rasa a wacce duniya ma shi yake. Falo ya ji yana jujjuya mashi. A hankali ya sa hannu ya dafa kansa da ke barazanar faɗowa saboda azababben ciwon da ya fara mai. Muryar Mai Martaba ce ta dawo da shi daga duniyar kurmayen da ya tafi. "Ina fatan ka gane." "Baba ka yi haƙuri amma…" Bai ƙarasa ba Mai Martaba ya dakatar da shi a ɗan tsawace. "Kar ka soma furta duk wani Harafi da ka san ya danganci wannan yarinyar. Na dai gaya maka. Yanzu ina son sanin ko akwai wacce kake so bayan ita? A hankali Yarima Aliyu Haidar ya girgiza kansa alamar a'a. Miƙewa Mai Martaba yana kallon Ammin da ta zuba wa sarautar Allah idanu, tana bin su da kallo, a daƙile ya ce.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta.
Sannan kayayyakina a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070324949.